الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, shugaban wannan taro da shugaban wannan asibiti da sauran manyan likitoci da manyan baƙi da sauran mahalatta wannan taro, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan safiya ta Lahadi, yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan uku, wato watan Maris, shekara ta miladiya 2025. A wannan cibiya ko wannan asibiti ta koyarwa ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, mun haɗu domin tattauna matashiya mai mahimmanci wadda ta shafi zamantakewa ta al'umma, zamantakewa ta musulmi a tsakaninsu, alaƙa da take tsakanin marasa lafiya da kuma ma'aikatan lafiya. Babu shakka rashin lafiya wata sunna ce ta Ubangiji da ya kaddara ta ga kowa. Ba wani wanda yake ya fi ƙarfin rashin lafiya. Mutanen da suka fi kowa gata a gurin Allah su ne annabawa, amma Allah yana jarraba su da rashin lafiya. Annabi Ayyub alaihi salam, tarihinsa sananne ne, ya ma shahara ne akan rashin lafiyar da Allah ya jarrabe shi da ita. Shekara 18 yana jinya. Ya yi haƙuri, ya jure, ya mai da al'amarin shi ga Allah. Daga ƙarshe ya ci wannan jarrabawar. Allah ya ba shi lafiya, ya dawo masa da komai nashi, ya fi da lafiya ma. Allah ce: "Inna wajadnahu sabiran, ni'mal abdu innahu awwab." Lalle mun same shi mai haƙuri, ba dalla da wannan bawa, lalle shi mai mai da al'amarin shi ne ga Allah. Annabawa ma sun fi samun tsanani ta fuskar rashin lafiya fiye da wanda ba annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana ninka masa zazzabinsa, wato ninkin biyu. Idan kai za ka yi zazzaɓi 50%, shi zai zazzaɓi 100% ne. Saboda me? Saboda ita rashin lafiya tana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ke kankare wa mutum laifuffukansa. Duk sanda mutum ya yi rashin lafiya, to Ubangiji subhanahu wataala yana kankare masa laifukan da ya yi, wasu ma bai san da su ba. Shi yasa yana daga cikin sunna, idan ka je duba mara lafiya, cikin maganar da zaka gaya masa don ka kwantar masa da hankali, ka ce da shi: "Tahurun labas, wannan rashin lafiya tsarkaka ce, ba wani laifi, ba wani tuhuma a kanka." Saboda ka ita rashin lafiya wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara wa bawa, ya kuma neme shi da ya haƙuri akan ƙaddararsa. Sannan baya ga haka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi dama cewa ya nemi magani. Yadda Allah ya saukar da rashin lafiya, haka yake saukar da magungunanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Tadawu ibadallah, fa inna Allah ma anzala da'an illa anzala lahu dawa'an, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila." Ba wata manzo Allah ke cewa ku nemi magani ya ku bayin Allah, domin babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Alaƙa tsakanin Marasa lafiya da jami'ai ko ma'aikata lafiya, ma'aikatan jinya, musamman ma ma'aikatan jinyar da suke musulmi, sawa'un shi wanda ya zo neman magani a gunsu musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to ballantana kuma ya zamo shi ma musulmi ne. To alaƙa ce wacce take mai girman gaske, irin alaƙar da take tsakanin mumini da mumini. Allah subhanahu wata'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Wato in kaga ɗan uwanka mumini kamar kaga ɗan uwanka ne na jini, kai ya ma fi ɗan uwanka na jini. Idan ya zanto shi yana bisa imani, ɗan uwan naka kuma baya kan wannan tafarki. Saboda haka ƴan uwantaka ta addini ta fi ƙarfi akan kowace irin ƴan uwantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini tare da ɗan uwansa mu'mini kamar gini ne da sashensa yake ƙarfafa sashi. Yadda ka san wannan ɗakin taro mai kwana huɗu, kowane ɓangare yana riƙe da ɗan uwansa. Duk sanda za a rusa ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda huɗu, to sauran za su yi rauni. Saboda haka kowanne yana buƙatar ɗan uwansa, kowanne yana ƙara wa ɗan uwansa ƙarfi. To haka mumini da mumini suke, suna ƙara wa junansu ƙarfi ne, suna ƙara junansu kwarjini da mutunci. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yana cewa almu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata sashin su masoya sashi ne. Allah subhanahu wataala ba ya nuna idan ba a samu wannan ƙaunar ba da wannan soyayyar da wannan fahimtar junar, akwai haɗari sosai a cikin zamantakewa ta al'umma. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ce kafirai suna son junansu, suna taimakawa junansu. Yace kuma mu'minai in ba ku yi haka ba, to za a samu fitina da barna babba a bayan ƙasa. Saboda da zarar aka ce daraja da kima ta muminai ta zube, ta lalace, to babu kuma sauran kima da daraja a bayan ƙasa. Babu kuma abin da zai tabbatarwa da muminai kimarsu sai wannan kyakkyawar alaƙa da ƙaunar juna da za ta kasance a tsakaninsu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa la yukhziluhu ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مؤمن كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce musulmi dan uwan musulmi ne, kada yayi abin da zai zalunce shi ko ya banzatar da shi ko ya miƙa shi ga wasu maƙiyansa. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya wajen ya ga ya biya wa ɗan uwansa musulmi buƙatarsa, to shi ma Allah subhanahu wataala zai biya masa tasa buƙatar. Haka nan ma'aiki ya ce duk wani wanda ya yaye wa musulmi wata damuwarsa, wato ya yi sanadiyar yaye damuwar wani musulmi, to shi ma Allah subhanahu wataala zai yaye masa damuwarsa ta ranar gobe kiyama. Haka nan wanda ya sitirce musulmi ya rufa masa asiri, to shi ma Allah zai rufa nashi asirin ranar gobe kiyama. To dole ne a samu wannan alaka a tsakanin musulmi, musamman kuma lokacin da ɗan uwanka musulmi yake buƙatar taimakonka, kai kuma musamman lokacin da kake buƙatar tallafinsa. Mu riƙa jin cewa muna son junanmu kamar yadda muke kowa yake son kansa. Likita ya je yana son ɗan uwansa da ya zo neman taimakonsa, ya so masa dukkan wani alkhairi da yake so wa kansa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke haɓaka imani tare da bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin sahihain hadisin Anas dan Malik, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
A wata ruwaya, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, sai ya so wa ɗan uwansa alkhairi kamar yadda yake so wa kansa. Saboda haka ashe kaga lokacin da marasa lafiya za su zo wajen masu aikin kiwon lafiya, to wani lokaci ne da za a jarraba imanin waɗanda aka zo buƙata wajensu. Shin imanin nasu da gaske yana motsa musu zuciyarsu ko ku a'a? Za su so wa ‘yan uwansu abin da suke so wa kansu na lafiya ko ku a'a? Za su taimaka musu ko ba za su taimaka musu ba? Babu shakka, kamar yadda masana suke cewa, kyakkyawar alaƙa tsakanin mara lafiya da majinyaci ko kuma likitan da zai masa magani, kyakkyawar alaƙa tsakaninsu tana taimakawa matuƙa da gaske wajen a iya gano cutar da take damun wannan mara lafiyar cikin sauƙi, kuma a gano hanyar da za a magance ta cikin sauƙi, yayin da za a samu alaƙa mai kyau tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Sun ce, kamar yadda ake ruwaitowa daga Abuqrat, yana cewa abubuwa guda uku su suka haɗu suka fitar da ilimin likitanci. Na farko shine shi kansa likitan, sai mara lafiya, sai kuma rashin lafiyar kanta. Waɗannan abubuwa guda uku su ne likitanci, da shi mutumin da zai ne bincike wajen gano magunguna, da wajen gano yadda za a jinyace, za a magance wata jinya, da shi wanda ake wa jinyar, sai kuma ita kanta jinyar. To kaga ashe dole a samu alaƙa mai kyau mai ƙarfi tsakanin waɗannan ɓangarori. Rashin samun kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aikata jinya da waɗanda suke zuwa neman magani ya mayar da sha'anin wato aikin jinya yake neman ya zama kamar kasuwanci a yanzu, wanda asali aikin jinya aiki ne na taimakon ɗan adam, taimakon kai da kai. Amma saboda alaƙar da ta zama babu ita mai kyau, sai yake neman ya zama kamar kasuwanci. Ma'aikacin jinya da mara lafiya kamar ɗan kasuwa ne ya ga kwastomansa. To kaga idan haka shi ma'aikacin jinya zai riƙa ganin mara lafiya cewa kwastoma ne, kaga ba zai yi sha'awar a zauna lafiya ba, saboda babu wani ɗan kasuwa da zai zo ya ce ya buɗe kasa hajarsa kuma babu masu zuwa nema. To kaga abu ya lalace in ya zanto mai ƙoƙarin magance cututtuka zai yi sha'awar yaɗuwar cututtukan don ya samu kwastomomi, kaga abu ya lalace. Hakanan shi ma wanda zai zo gurin likita domin ya bashi magani ko ya zo wurin ma'aikatan lafiya domin ya samu waraka, in yana kallon su a matsayin 'yan kasuwa, zai ga kawai alaƙa ce ta ba na in baka kawai, ba alaƙa ce ta ya zo yana neman taimakonsa akan wani abu ba mai muhimmanci. Saboda haka shi ma ba zai ji wani abu na girmamawa tare da shi a zuciyarsa ba. Kamar yadda za ka iya zuwa gurin kowa a kasuwa ka yi sayayya, ka ba shi kuɗi ya baka abin da ka saya, wannan ba zai haifar maka da jin girman ɗan kasuwa don kawai ya ka ba shi kuɗi ya baka kaya ba. Wani ma watakila ba ka san shi, to amma dai kana buƙatar abin da yake da shi, don haka dole ka je gunsa ka yi sayayyar ka samu abin da kake so. To kaga idan har ana son a samu kyakkyawar mu'amala ko a samu kyakkyawar natija a cikin harkar aikin lafiya, sai an cire wannan shu'urin, wannan filin ɗin da yake cikin zukata. Shi ma'aikacin jinya ya daina ɗaukar kansa shi ɗan kasuwa ne, don haka ya baza hajarsa ne yana neman kwastomomi. Su kuma waɗanda suke zuwa neman lafiya su daina ɗaukar cewa kamar sun shiga kasuwa ne, sun je su sayi abin da za su saya kawai su tafiya su, ba sa da wani jin girmamawa a zuciyarsu na waɗanda suka je wajen su neman abin nan. Mu sani cewa samun kyakkyawar alaƙa ita kaɗai tsakanin mara lafiya da mai lafiya ita kaɗai tana ba da gudunmawa mai tsoka wajen cin nasarar abin da aka zo nema na ainihin lafiya.
Idan ya zanto kai mara lafiya da zarar ka ga mai baka wato taimako na aikin jinya ya karɓe ka a matsayin patient ɗinsa, to daga lokacin ya kamata ka fara jin cewa wannan wani ɓangare ne daga cikin kaso ne babba daga cikin samun warakarka daga abin da yake damunka. Sautari idan ana son a samu kyakkyawar wato samara, kyakkyawan sakamako a lokacin da ake aikin jinya, to ya kamata a samu kyakkyawar fahimta daga farko. Idan mara lafiya ya fahimci mai masa aikin jinya, ya fahimci shi sosai, shi ma ya fahimce shi, to wannan zai sa shi mara lafiya ma ya fi sauraron wanda yake masa jinya wajen ya karɓi dukkan nasihohin da zai riƙa gaya masa, ya yi aiki da su. Gaya masa abin da zai guza ya guje shi, abin da zai nema ya nema, abin da zai yi, abin da zai bari ya bari. Yayin da ya zama akwai fahimta. Idan babu fahimta, haka ba za ta samu ba. Wasu masana suna cewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga ma'aikacin jinya ya san mutumin da yake fama da wata cuta gwargwadon yadda zai san cutar da ta kama wannan mutum, gwargwadon irin sanin da zai yi wa cutar da ta kama shi, to haka nan ya kamata ya san wanda cutar ta kama. Sanin wannan, wato ma'aikacin jinya ya fahimci wane ne wannan zan yi wa aiki, yana taimaka ƙwarai da gaske wajen nasarar abin da za a samu. Kuma abin da zai kawo wannan shine a samu gina yarda da amincewa tsakanin ɓangarorin biyu, a samar da abin da zai gina yarda. Yayin da mara lafiya ya yarda da wanda yake bashi magani ko yake ƙoƙarin bashi taimako a cikin harkar lafiyarsa, to yana ba da sakamako ƙwarai da gaske fiye da a ce duka ba su fahimci juna ba. Kuma daga cikin abin da yake haifar da irin wannan wato jin yarda da juna ɗin, akwai tsayawa a saurari shi mara lafiya, a ba shi cikakken lokaci don ya yi bayanin irin abin da yake damunsa, ya yi bayanin abin da yake damunsa, shi kuma ma'aikacin jinya ya ba shi saurarensa. To wannan yana haifar da yarda tsakaninsu, kuma wanda yana taimakawa wajen a gano abin da yake damun mara lafiyar, kuma a iya samun maganin da zai dace da wannan rashin lafiyar tashi. Idan ya zamanto mara lafiya da mai masa jinya sun fahimci juna, to babu shakka wannan zai sa shi mara lafiya ya saki jiki wajen ya masa bayanin dukkan abin da yake damunsa, ba zai ɓoye masa wani abu ba, kuma zai ba shi dama duk sanda wani abu kuma ya taso ko yake ji yana neman shawarar likitansa, to zai nemi shawararsa a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jin wani abu a ransa ba. Yana da kyau ma'aikacin jinya har koyaushe ya riƙa fahimtar matsalar wanda yake wa jinya, ya fahimce shi, kuma ya riƙa nuna masa cewa irin yadda yake ji shi ma haka yake ji, wato ya ɗauka kamar su abu ɗaya ne, ba ya riƙa ganin kawai wanda kai ne mara lafiya, ni ba abin ni ba ni ya shafa ba. A ya riƙa nuna masa cewa rashin lafiyar na yana jin ta kama a jikinsa ne. Yayin da mara lafiya ya fahimci haka tsakaninsa da mai masa jinya, zai ba shi yardarsa, zai ba shi yardarsa yayin da ya fahimci cewa yana jin abin nan shi ma kamar shi ya shafa. Wannan ya wuce mataki na taimakawa. Akwai mataki kaga mutum ba shi da lafiya ko ya zo neman ka taimaka masa da magani, wannan wani abu ne daban. Kowane likita ko kuma kowane ma'aikacin jinya da zai gamu da mara lafiya ya taimaka masa, ya yi wannan aikin. Amma abin da nake faɗa a nan shi ne ya riƙa ɗaukan shi mara lafiya ya ɗauka cewa mai masa jinyar nan yana jin cewa shi ma abin nan da yake damunka kamar ne yake damu.
Kamar ni yake damu, saboda haka ya ji cewa yana tare da shi a cikin damuwarsa. Wannan zai haifar da yarda tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda kuma wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen a samu biyan buƙata a lokacin da aka zo neman lafiya. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wani lokaci wanda suke hana a samu wannan yardar tsakanin ɓangarori guda biyu. Daga ciki akwai rashin ko wato halin ko in kula da ma'aikacin jinya zai nuna wa wanda ya zo wajensa neman magani. Halin ko in kula, watakila yana da tambayoyi da yake so ya yi, ya ƙi saurarensa, ko dai saboda tambayoyin sun yawa, ko kuma saboda shi ba da lokacin da zai tsaya ya ta sauraron waɗannan tambayoyin da na shi patient, na shi mai neman tallafi, ko kuma ainihin tambayoyin da zai yi ta yi ta maimaita. Galibi duk wanda yake cikin damuwa, ba mamaki ya maka tambaya gobe ya sake maka irinta, jibi ma ya sake maka irinta. To ka yi haƙuri a matsayinka na wanda kake ƙoƙarin ka taimaka masa, kada ka riƙa ko in kula da abin da yake gaya maka. Rashin wannan kulawar ita za ta haifar da rashin amincewa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda kuma yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen a cimma natijar da ake so a cimma ta da ƙarshe. Hakanan rashin nuna tausayi tsakanin wanda yake ma'aikacin jinya da wanda yake mara lafiya, rashin nuna tausayi. Wani lokaci mara lafiya zai zo zauna gaban ma'aikacin jinya yana fama da rashin lafiyar da yake so ya masa bayani. To amma a lokacin da yake masa bayani ba zai nuna ya damu da ya saurari bayaninsa ba, abinda kawai ya dame shi shine ya rubuta masa magani ya sallame shi. Yayin da mai rashin lafiya ya kula cewa likitan da ke gabansa ba ma sauraron bayanansa yake ba, kawai biro ne a hannunsa akan takarda yana ta rubutu, to ba zai gamsu har a zuci ba cewa abinda likitan nan zai bashi zai masa amfani. Ko musamman a yi rashin sa'a ya bashi ɗin abubuwa su komai, zai ce daman yadda na ga mutumin nan ya karɓe ni, na san cewa abinda zai bani ba zai min amfani ba, saboda bai ma tsaya ya saurare ni ba. Da yawa likitoci wani lokaci suna ba da uzuri cewa ayyuka sun masu zuwa ganin su suna da yawa. Na'am, wannan abu ne wanda kowa ya san da shi a yadda ya kamata a ce adadin marasa lafiya da ko masu ganin masu zuwa ziyarar asibiti tare da kowane likita kamata ya zama adadin bai kai yadda yanzu yake. Yanzu an dandanka ba iyaka, sai ga likita ɗaya amma marasa lafiya ga su nan iya ganin ka duk shi suke so su gani. To wani lokaci zai yi uzuri da cewa akwai wasu suna jira, sau haka ba da lokacin da zai tsaya ta sauraron sa ya ce duk abin da yake ransa sai ya ji daga bakinsa. To amma idan muka fahimci cewa shi aikin da yake yi aiki ne na farko wanda yana ƙoƙarin ya ga yayi abin da zai yi amfani, ba wai kawai ya sallami mutum ba. Idan ya sallame shi ya zanto abin da ya je ba shi ɗin ma watakila cutar da shi, kaga ba an yi ba ba gobe ma dawowa zai. Kaga wannan cinkoso da ake a ƙofar ɗakin sa ba za a daina yi ba, tunda wanda ya ba wa jiya ma sun dawo, saboda sun je abin da ya ba su ɗin bai musu amfani ba, ko kuma ma ya ba su sakamako akasin yadda suke tunani. Sannan akwai rashin wato tawasul, maimakon ya zanto akwai tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu, likita yana tambaya shi kuma feshe yana ba da ansa. Maimakon wannan wani lokaci kawai likitan zai dubi shi mara lafiya ya ce me yake damun ka, da ya fara magana shi kuma zai shiga buga kwamfutarsa, yana kallon kwamfutarsa ko yana latsa wayarsa. To duk wannan yana haifar da rashin yarda tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga cikin abubuwan da suke kawo matsala tsakanin mara lafiya da likita ko ma kowane irin ma'aikacin jinya, tsoratar da mara lafiya shi kansa.
Ba kowane lokaci ba ne ya kamata shi likita ya gaya wa mara lafiya wata magana da ya kamata ya gaya masa, ko da ya kamata ya gaya masa. Ya kamata a ɗau lokaci wajen tsayawa ana bincike har a kai wani matakin da in ma kamata ya sani ya sani. To amma wani yana fara bincike sai ya fara gaya wa mara lafiya cewa wannan rashin lafiyar taka ba ta da magani. To da zarar an zo wannan gabar, shikenan alaƙarsa da wannan mara lafiya da wannan ma'aikacin lafiya ta samu matsala kenan. Zai ga yana masa mummunan fata, ya ce ba rashin lafiyarsa ba ta da magani, ma'ana mutuwa za ka yi. To duk mutumin da ya zo ya kalle ka ya ce za ka mutu, ba za ka taɓa kallonsa da cewa wannan masoyinka ba ne. To daga lokacin shi kenan sai alaƙa ta rushe. To ko da Allah ya kaddara shi zai ci gaba da jinyarsa, to ba za a samu kyakkyawar fahimta ba, tunda ya riga ya yanke masa hukuncin mutuwa zai yi. Wani lokaci ana iya cewa akwai wani mataki da ya kamata a kai idan mutum mai hankali ne a gaya masa hakikanin abin da yake ciki, saboda in musulmi ne ya yi tanadin da zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala, ya tuba, ya istighfari, in yana da wasu matsaloli ya warware su. Wannan babu laifi idan har an kai wani mataki kuma shi wanda za a gaya wa ɗin zai amfanar da shi. A lokacin da Sayyidina Umar aka soke shi da wuka, ya zama na an kirawo likita ya zo na duba shi, sai ya zama in an ba shi madara ya sha madarar nan sai ta riƙa dawowa tana fita ta ɗan yan hanjinsa daga gurin da aka soke shi. To ganin haka sai likitan ya ce masa, idan kana da wasiya kawai ka yi. Abin da ya gaya masa kenan, in kana da wata wasiya da za ka yi kawai ka yi. To shi ne Sayyidina Umar ya ce, da ba haka ka gaya min ba zan ci ƙarya kai ba. Kaga Sayyidina Umar a matakinsa na babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda imani ya ratsa zuciyarsa, ba zai damu ba kamar yadda ire-irenmu da za a gaya musu irin wannan magana su damu. Saboda haka sai ya ce masa, da wata maganar ka faɗa min ba wannan ba, to da zan ce ƙarya ka gaya min. Wato shi kansa yana jin a ransa cewa a wannan rauni da aka ji masa shi zai zama ajalinsa, shi zai zama sanadiyar shahadarsa. To saboda haka yana da kyau likita ya zanto yana da taka tsantsan, ko kuma kowane ma'aikacin jinya yana da taka tsantsan wajen irin kalmomin da zai gaya wa mara lafiya, don kar su zanto kalmomi ne da za su tayar masa da hankali, kuma ya riƙa yin kallo irin na maki zuwa ga makiyinsa, yana ga cewa wannan mutum baya so na shi yasa yake gaya min wannan magana. Kuma a ƙa'ida bai kamata a ka yanke wa mutum hukunci irin wannan ba. Na farko, mu a musulunci mun yarda cewa dukkan wata cuta tana da magani, ko da kuwa ba a gano maganin ba, amma wannan baya nuna cewa akwai cutar da ba ta da magani. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, ya ce babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka mu a musulunci ba mu yarda cewa akwai wata cutar da ba ta da magani ba, sai dai kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga ƙarshe, ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Saboda haka idan ilimi bai kai a gano maganin ba, bai kamata a yanke cewa babu ba. A sautari akwai cututtuka da suke kama wasu har a yanke ƙauna da cewa ba za su tashi ba, kuma su tashi garau su ci gaba da rayuwa su ɗau lokaci ba tare da sun mutu ba. Kaga da a ce wannan magana za ta yi aiki, to da ba za a samu irin wannan ba. Kuma na san ma'aikatan jinya sun fi ni sanin wannan abu. Da yawa akan ce wani ba zai tashi ba, kuma da ƙarshe ya tashi. Wataƙila ma wanda yake cewa ba zai tashi ɗin bai zama shine zai riga shi tafiya lahira. Sau nawa likita ya yi jinyar mara lafiya, mara lafiya ya miƙe shi kuma ya rasu. Saboda mu a wajen mu al'ajal maksuma, an riga an raba ajali, kowa an ba shi nashi, ko da cuta ko ba cuta, idan ajali yayi mutum zai tafi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba wani rai da ajalinsa zai zo ubangiji ya dakatar da shi. Wani lokaci sai ka ga mutum lafiyayye ya faɗi ya mutu, ko a zahiri gashi na lafiyayye, amma kuma Ya mutu ko ya mutu ta hanyar haɗari ko wani abu. Wani kuma yana kwanci baya da lafiya shekara 30 kuma yana nan bai mutu ba. Saboda haka ita rashin lafiya ba ita ce mutuwa ba. Saboda haka ana iya samun cuta kuma daga baya Allah subhanahu wataala ya kawo maganinta a abin da shi yasa yanke hukunci ga kai tsaye a nuna mara lafiya cewa ba zai tashi daga rashin lafiyarsa ba, wannan kuskure ne a musulunci. Sannan ma'aikacin jinya ya kamata ya sani cewa shi ya fi kowa kamata ya zanto yana ɗauke da zuciya mai tausayi, zuciya mai cike da tausayi. Saboda mai? Saboda zai na da mu'amala ne da waɗanda a ɗabi'a duk inda ka gansu za ka tausaya musu. Yana mu'amala da waɗanda a ɗabi'ance, a al'adance, duk inda ka gansu za ka tausaya musu. A al'ada duk inda mai lafiya ya ga mara lafiya zai tausaya masa. To kai wanda kake aikin jinya kana mu'amala da irin waɗannan wanda ya kamata a ji tausayinsu. To kaga kai kafi kowa cancantar da zanto kana da zuciya wacce take cike da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi kulli zati kabidin ratbatin ajrun. Duk wani abin da yake da hanta a cikinsa ka taimake shi kana da lada. Wato ko dabba ce, tunda asalin hadisin ya zo akan mutumin da ya jawo ruwa ya bawa kare ya sha, Annabi sallallahu aka gafarta wa mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda zai ga wani mai rai ya taimake shi to yana da lada akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Duk masu tausayi Allah mai rahama yana tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, wato kan doron ƙasa, wanda yake sama shine Allah sai ya tausaya muku. Annabi yana cewa man la yarham la yurham, wanda duk baya da tausayi shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. To saboda haka kaga ashe ma'aikacin jinya shi ya kamata ya fi kowa ɗauke da zuciya mai tausayi. To amma ana iya samun waɗanda zuciyarsu kamar ƙeƙashewa take yi yayin da suka shiga wannan sana'a ko wannan aiki, saboda yawan ganin marasa lafiya masu ɗauke da cututtuka iri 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 iri, har abin ya zama zuciyarsu ta bushe, dan sun ga wannan yana wato koke-koke na rashin jin daɗin jikinsa, ba su damu da shi ba saboda jiya sun ga wanda ya fi shi. Yana ɗauke da wata rashin lafiya, ba su ji wani abu ba saboda jiya sun ga wanda yake tare da wata rashin lafiya da ta fita shi. Saboda haka zuciyar sai ta nemi ta bushe. To kuma ba haka ya dace ba. Kamata ya duk yadda za ka yi ka bar zuciyarka cike da tausayi, kada ka yadda zuciyarka ta ƙeƙashe. Ka so taimakon, wato tausaya wa ɗan uwanka kamar yadda za ka tausaya wa kanka. Wannan wani abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai ga ma'aikata lafiya. Samun wannan tausayin a cikin zuciya shi zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ma'aikacin jinya ya jajirce wajen ya ga ya taimaki ɗan uwansa, ya jajirce wajen ya ga ya nemo masa maganin da zai amfanar da cutarsa, ko kuma ma in bai samu maganin da zai warkar masa da cuta bai samu abin da zai rage masa raɗaɗinta. Amma idan ya zanto babu wannan tausayin a zuciyarsa, to shikenan ba zai yi wannan kazar-kazar ɗin ba na ya taimaka masa. Saboda haka yana da kyau a ma'aikatan jinya ya zanto tausayi yana ɗaya daga cikin abin da za su sifantu da shi tare da lokacin da suke mu'amala da marasa lafiya. Daga cikin abin da ya kamata ma'aikata jinya su zanto suna da shi akwai alhisba. Alhisba shine ka riƙa jin cewa abin da kake yi kana yi ne don ka samu lada a wajen Ubangiji, kana yi ne don Ubangiji subhanahu wataala ya biya ka akan wannan abin da kake. Shine abin da ake cewa hisba. Yawanci an fahimci hisba shine a je a kama mai laifi. A kalmar hisba tana nufin ina yin abin nan dan Allah ba dan a biya ni ba, shine hisba. Shine annabi ke cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Wanda dai yayi azumi yana mai imani da cewa farali ne Ubangiji ya dora masa, sannan wahtisaban, yana neman lada. To ya kamata duk wani ma'aikacin jinya ya fifita jin abin da yake so ya samu a gurin Ubangiji na lada sama da abin da zake gani na sana'a yake. Da haka ne zai samu wata maɗaukakiyar daraja a gurin Allah wanda baya zato. A musulunci dukkan wani abu wanda kake yi, ko da mubah ne, ko da mubah ne, wato halal ne, ba wani abu da aka yanka wani gwargwadon lada aka ce in kayi kaza za a baka lada kaza, in ka a'a, shi wannan ba kamar ci da sha da muke yi, ko mai bacci mu kwanta mai bacci, kaga wani abu ne wanda ba wanda za a ce dan kayi bacci, baka taba ji an ce dan kayi bacci za a baka lada kaza ba, amma an baka dama in ka ji bacci kai bacci. To amma idan shi wannan baccin za ka yi amfani da shi ne wajen wani abin da zai nema maka kusanci da Allah, to sai ya zama na shi kansa baccin naka ya zama lada ne. Alal misali, mutum ne kamar a cikin Ramadan ɗin yana so ya tashi da daddare ya ƙiyamun laili, sai yake ganin in bai ɗan kwanta ya yi bacci ba, ba zai iya ƙiyamun lailinsa da daddare ba. Sai bayan isha'i sai ɗan kwanta ya yi bacci na awa 2 ko 3, saboda ya samu ƙarfi, ya samu karsashi, ya tashi ya ƙiyamun laili. To wannan baccin da ya yi na awa 3 yana daga cikin abin da za a lissafta masa ladansa, saboda ya yi shi ne domin aiki, domin ya yi wani aiki mai kyau. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Mu'adh ibn Jabal: "Ahtasibu nawmati kama ahtasibu qaumati." Yake cewa ni ina neman ladan bacci na kamar yadda nake neman ladan kiyamul laili ina. To duk wani ma'aikata ji, wato ma'aikacin jinya, ya kamata ya riƙa jin haka, cewa abin da yake yi ihtisabi ne, yana yin aikin hisba ne, ko da ana biyan sa, yana aikin hisba ne. Saboda haka ya tsaya ya ga cewa yayi abin da zai samar masa da yardar Allah ta hanyar taimakawa bayan Allah. In yayi haka, to babu shakka matsayinsa zai ɗaukaka ta wannan hanyar, ya samu kansa cikin manyan waliyan Allah, saboda ya yi amfani da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi wajen ya taimakawa ɗan uwansa musulmi, ya taimakawa dukkan wani ma wanda yake buƙatar taimako, ko da ba musulmi ba ne. Yana da kyau ma'aikacin jinya a koyaushe ya yi ƙoƙarin haɗa wato zuciyar waɗanda yake yi wa jinya, ya haɗa zuciyarsu da Allah subhanahu wata'ala, ya nuna musu cewa shi wato wasila ne kawai, shi sanadi ne kawai, amma ba shi ne haƙiƙanin wanda zai ba da lafiya ba. Ba da lafiya wannan daga Allah ne. Nabi Ibrahim yana cewa: "Idza maridtu fa huwa yashfi, alladhi khalaqani fa huwa yahdi, والذي هو يطعمني ويسقي، وإذا مرضت فهو يشفي." Idan nayi rashin lafiya, shi yake bani lafiya. Aka zo da huwa, huwa ɗinnan zamirin huwa, fa huwa, za mu ga allazi khalaqani, ba ce allazi huwa khalaqani ba, sai ga allazi khalaqani ce fa huwa yahdi, wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, wa idha maridtu fa huwa yashfi, wallazi yumituni thumma yuhyi. Kaga abin da ya shafi halitta, ba wani wanda yake da awar cewa wani yana iya halittar wani. Kowa ya yarda cewa mahalicci guda ɗaya ne, shine Allah. Kuma kowa ya yarda cewa ba shi ya halicci kansa ba, ba shi ya sama da ƙasa ba, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Amma maganar shari'a, nuna wa mutum hanya, wani zai yi da'awar cewa wani ma yana iya ɗora shi akan shari'a. Shari'a da ake nufi a nan shine sa karbuwar abin da ake gaya maka, a sa maka karbuwarta a zuciya. Allah ne kawai yake yin wannan. Shi yake sa wa mutum karbuwar abin da ake gaya masa na gaskiya a cikin zuciyarsa. To wannan Allah ne kadai yake yi.
Sai aka ce fa huwa, sai aka ƙara huwa dan a nuna babu wanda yake yin wannan sai shi. Wa idza maridtu, in nayi rashin lafiya, fa huwa, fa huwa, shi kadai ne yake bani lafiya. Saboda kada ka riƙa jin cewa akwai wani wanda zai iya baka lafiya ba Allah ba. Shi yasa yana daga cikin sunayen Allah Ash-Shafi. Allahumma anta ash-shafi la shifa illa shifa'uk. Anta ash-shafi, kai ne mai bada lafiya. Babu wata lafiya, babu wani mai bada lafiya in ba bada lafiyar ka ba. Shi kadai ne yake da wannan sifarsa ce. To yana da kyau wato ma'aikacin jinya kullum ya riƙa nuna wa majinyaci cewa lafiya a hannun Ubangiji take. Kada ya riƙa nuna masa cewa shi ne zai yi ƙoƙarin samar masa da lafiya. Ko in ya je yana ɗan samun sauƙi ya riƙa nuna masa ƙoƙarinsa ne, ya raba zuciyarsa da Allah. Ce ai kaga saboda na daɗe ina wannan aikin da na rubuta maka magani iri kaza, yanzu ba gashi ka samu sauƙi ba. Yana nuna masa kamar ƙoƙarinsa ne, wanda kuma ya sani cewa magani sautari za a ba wani ya masa amfani, wani kuma a bashi ba zai masa amfani ba. Ba sharaɗi ba ne maganin da ya wannan amfani akan cutarsa wani ma mai irin wannan cutar lalle wannan magani ya amfani shi ba. Allah na iya janye wato amfanin wannan magani lokacin da ya ga dama, ya kuma bar shi a lokacin da ya ga dama. Saboda duk wannan abin a hannun Allah yake. Al-asbab fi haddi dhatiha laysa laha athar. Sababi wannan da muke riƙewa a karan kansa ba shi da tasiri. Ubangiji shine mai sanya tasirin da kansa. Zaka iya riƙe sababi kuma ka ga bai amfane ka ba, kamar yadda zaka ci abinci wani lokaci ka ji kamar baka ci ba, gashi kuma abinci ake ci a ji an koshi, amma kai ka ci kamar baka ci ba, ka sha ruwa ka ji kamar baka sha ba. To haka nan zaka yi sha magani kamar baka sha ba, in Allah bai ga dama ba ya bar tasirin a cikinta. Annabi Ibrahim alayhi salam cikin wuta aka jefa shi, amma Allah ya zare tasirin wutar, ba ta yi masa komai ba. Annabi Musa alayhi salam cikin ruwa ya bi ya tsaga, Allah subhanahu wataala ya sa ruwan ya dare gida biyu ya wuce, wanda a ka'ida duk mutumin da zai shiga abin nan kogi ko teku irin wannan baya kai labari, amma Ubangiji ya jare wa tekun wannan tasirin, suka bi suka wuce. To haka za mu yi ta ganin cewa Ubangiji subhanahu wataala yana canza abubuwa daga yadda suke. To ya kamata ma'aikacin jinya har koyaushe ya riƙa nuna wa wanda yake ƙarƙashin sa yana kulawa da shi cewa abin ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. A wata rana mahaifin Abu Rimsa, wani sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga wani abu haka a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai cewa ni likita ne, dan haka zan iya maka maganin wannan abun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bal anta rajulun rafiq, at-tabib huwa Allah. Kai dai mutum ne mai tausayawa mutane, kana tausaya musu, kana ba su magunguna, amma at-tabib, likita na hakika shine Allah. Likitan hakika shi kai wasiɗa ce, ma'ana kai sanadiyya ce kawai. Allah subhanahu wataala yakan sanya warakar wani ta hannunka, amma in ya ga dama sai ya hana warakar ta hannunka. Wani lokaci sai ka ga wani ƙwararren likita babba an kai masa wani kes na rashin lafiya, yayi yayi yayi, ƙarshe a je gurin wani ƙaramin likita kuma sai ga an samu abin da ake so. Kaga ashe da a ce ƙwarewa ce take sa a samu lafiyar, to da wannan ƙaramin likitan bai kamata a ce shi yayi nasara wancan babban nasa bai yi ba. Saboda haka ya kamata mara lafiya abin nan likita ya zanto, ko duka ma wani ma'aikacin jinya ya zanto yana ƙoƙarin haɗa zuciyar shi mara lafiya da Allah subhanahu wata'ala, ya nuna masa a cewa iya ƙoƙarinsa zai yi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala shine mai bada lafiya, don haka ya ci gaba da roƙon Ubangiji ya bashi lafiya. Wannan za ta sa wato mu ce ya kamata a ce duka ma'aikata jinya suna da wani abu na sanin tauhidi kansa, Na sanin tauhidi kansa. Wanda bai san tauhidi ba, ba dole ne waɗannan abubuwan su riƙa zuwa a zuciyarsa ba. Yanzu kamar mara lafiya, majinyaci ya kamata ya riƙa sawa mara lafiya, wato yana kwaɗaitar da shi akan ihsanu zanni billah, kyautatawa Allah zato, kyautatawa Allah zato. Wannan wani abu ne da ma'aikacin jinya zai iya yi wa patient ɗinsa, ya sa masa, ya kwaɗaitar da shi, ka kyautatawa Allah zato. Allah yana cewa kamar yadda cikin hadisi kursi, ana inda zanni abdi bi falyadhunna bi khairan aw sharran. Duk inda bawa na yake zato na, inji Allah, anan zai same ni. Don haka in yayi min kyakkyawan zato ya ga kyakkyawa, in yayi min mummuna ya ga mummunan zato. Saboda haka yana da kyau ma'aikacin jinya ya riƙa nuna wa wato mara lafiya cewa ka kyautata wa Allah zato. Ubangiji subhanahu wataala bai jarrabe ka da wannan rashin lafiya ba dan baya son ka, ko dan ya zalunce ka, ko dan ya cuce ka, ko dan wani dalili. A'a, Ubangiji kai bawan sa ne, a hannunsa kake, sai yadda ya ga dama ya da kai. Saboda haka ka kyautata masa zato cewa akwai wani abu da Ubangiji yake nufi da wannan rashin lafiyar taka, kuma kana sa ran wannan rashin lafiyar taka ta zamo maka alkhairi. To ma'aikacin jinya yana daga cikin abin da ya kamata ya sani kuma ya koya. Yana daga cikin abin da ya kamata ma'aikacin jinya ya yi wa majinyaci shine ya zanto ya riƙe amanar addininsa, ya riƙe amanar addinin majinyaci. Mun sani cewa addininmu na musulunci bai halatta a yi magani da abin da Allah ya haramta ba. Duk abin da Allah ya haramta shi to baya zama magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha khalaqa ad-da'a wad-dawa fatadawaw wa la tadawaw bi haram. Allah ya halicci cuta da magani, don haka ku nemi magani, amma kada ku yi magani da haram. Kada ku riƙi haram ya zama shi ne abin da za ku magance cutar ku da shi. Wani hadisi ne hasan, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Kitabul Ashriba, haka nan Dolabi a cikin Kitabul Kuna daga Abu Darda. Akwai irinsa daga Ummi Salama, wata daga cikin 'ya'yanta ba ta da lafiya, sai aka ce ta sabon mata tsimi nabiz, wanda za a aje inabi ko aje dabino ya daɗe ya tsuma sosai. To in ya tsuma sosai akan sha shi, akan yi abu guma, to kaga ya zama giya. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk wani abin da za a sha ya bugar giya ce, duk wata giya haramun ce. Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. To sai ganta da nabi ta ɗauko a wani koko, sai ke cewa wannan fa, sai ta ce ta ce ba ta da lafiya, aka ce in ba ta wannan. Sai annabi ya karya wannan koko ya barar da shi, yake ce mata inna Allah lam yaj'al fi haramin shifaa, inna Allah lam yaj'al fi haramin shifaa. Allah bai sanya waraka a cikin haramun ba. Akwai hadisi da Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaqan mawqufan ala Ibn Abbas, haka nan Imam Ahmad a cikin Kitabul Ashriba da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir duk sun ruwaito shi. Yana cewa inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaykum. Allah bai sanya warakar ku cikin abin da ya haramta muku ba. Haka nan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadawu bi haramin wala bi khabith. Kada ku yi magani, kada ku yi magani da abin da yake haramun ne ko kuma abin da yake najasa ce. To kamata yi ko wajibi ne akan kowane ma'aikacin jinya, musamman likita da zai rubuta wa mara lafiya magani, kai ya rubuta masa abin da ya san cewa a shari'anci haramun ne. Kai ya ce akwai wani magani amma ana haɗa shi da naman alade, Saboda haka ko ana haɗa shi da hanjin alade ko da wani abu, kuma ya sani ya rubuta wa mara lafiya wannan. Ko ana amfani da wani abu na giya a cikinsa, saboda haka ka halatta masa, ko ya ce a'a, wannan cutar taka tana buƙatar kaɗan dinga shan giya, amma kaɗan kaɗan ba da yawa ba, wanda duk baya halatta. Saboda me? Saboda addinin shi mara lafiyar wannan abin haramun ne. Wataƙila in ba dan shi likitan wataƙila ya kawo ba, mara lafiyar ba zai kawo wannan a ransa ba, har yayi tunanin fadawa cikin wani abu na haram. To amma jin cewa mai masa jinya shi ya gaya masa wannan, shi kuma yana ga kamar ya shiga cikin wani tasko da yake buƙatar taimako ko ta halin kaka, sai ya karɓi wannan shawarar tashi. To ya kamata ma'aikacin jinya ya kula da lafiyar, wato ya kula da amanar addinin wanda yake rashin lafiya. Kuma abu ne mai kyau, kamar yanzu wannan ƙungiya ta Iman, ya zanto watakila ma suna da shi, ban sani ba, ya zama na akwai daura da za a riƙa tsarawa ma'aikata jinya, wadda za ta ba su ilimi akan wasu al'amura da suka shafi rashin lafiya da marasa lafiya. Mara lafiya akwai hukunce-hukuncen ɗahararsa, akwai hukunce-hukuncen sallarsa, akwai abin da ma ya shafi dukiyarsa kamar wasiya da sauransu. Duk ma'aikacin lafiya zai iya taka rawa sosai wajen ya ga cewa mara lafiya ya kula da addininsa lokacin da yake cikin rashin lafiya. Ya yi ibada, sallah, abin da ya shafi sallah, ya zai yi tsarki a cikin yanayin rashin lafiyarsa, ya zai yi sallah, yaya zai yi duk wasu abubuwan da suka kama shi na addininsa. Idan babu ilimin a tare da su ma'aikata jinya, wannan ba za ta samu ba. Kuma kamar yadda muka ce, shi ma'aikacin jinya ya kamata ya ɗauki aikinsa da yake na aikin jinya na hisba ce, hisba ce, wani abu ne da yake samun kusanci da Allah. To saboda haka kaga akwai buƙatar a zanto akwai wannan. Wani lokaci hatta wasiya, wannan wasiya da wanda ya zo mutuwa yake yi, an sani cewa akwai hukunce-hukuncen wasiya. Ba a yin wasiya ga wanda zai yi gado, ba a wasiya sama da sulusi, ba za ka yi wasiya da dukiyarka sama da sulusi ba. To ya kamata a ce duka waɗannan abubuwa ma'aikata jiya duk sun san su. Yayin da mutum ya zo yana gargara yana faɗar wasu abubuwa na wasiya, a riƙa gyara masa idan ya yi wasiyar da bata dace ba. Lokacin da mai karatu yake buɗe karatunsa ya kawo aya: faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ayar tana magana cewa yayin da kaga mai wasiya zai karkace, zai kauce hanya, yayi wani abu na zalunci cikin wasiyarsa, sai ka gyara masa, Allah ce babu laifi a cikin yin haka. Saboda haka sai kaga yayi wasiya ga wanda bai kamata yayi wasiya ba, ko yayi wasiya ga wanda bai kamata ba kuma ya bar wanda ya kamata. Ga wani yana fama da babu, ya masa wasiya, wani kuma yana abin nan babu, ya ki masa wasiya, wani kuma yana da shi, ya yi wasiya cewa a bashi. To duk wannan abu ne mai kyau a ce akwai wannan. Akwai kyautata aiki, yana da kyau mutum ya yi tsaya ya yi aikinsa yadda ya dace, yadda ya dace. Kyautata aiki wani abu ne wanda yake ɗabi'a ce ta dukkan wani musulmi a kowane aiki da zai yi. Allah yana cewa inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yuhibbu 'abdan idza 'amila 'amalan an yudkhilahu. Allah yana son bawan da zai yi abu kuma ya tsaya ya yi shi da kyau, ya kyautata shi. Yana daga cikin kyautata aiki, yayin da aka bujuro maka da kes ɗin da ka san baka sani ba, kada ka ce zaka kutsa cikin sa. Ka tsaya ka bada wato gudunmawarka a cikin abin da ka sani. Wani lokaci akan samu wuce iyaka, a kawo wa likita kes da ba nashi ba, ba ɓangarensa ba, amma kuma ya ta ƙoƙari ya ce zai shiga ciki ya ba da wasu shawarwari ko ya ba da wasu abubuwa, ƙarshe kuma abubuwa su ƙara jabewa. Shi kuma mara lafiya ya kamata ya san cewa wannan abin da mara wato likita yake ko ma'aikata jiya suke yi wani taimako ne, Kuma dukkan wanda zai taimaka maka yana buƙatar ka yi masa addu'a, ka yi masa godiya, ka girmama shi a cikin abin da yake yi na kyautatawa. Kada ya zanto ka riƙa masa kallon wani ma'aikaci ne gwamnati ta aje maka, saboda haka dole ne ya yi maka aiki. Ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata ilaykum ma'rufan fakafi'u aw fad'u lahu fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'uhu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya muku alheri, ya muku abin kirki, to ku yi masa mukafa'a, wato ku yi masa abin nan tukuici. Idan ba ku da abin da za ku yi masa tukuici da shi, Annabi ya ce ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a har ku riƙa jin a zuciyarku cewa kun yi masa tukuici. Akwai a cikin Tirmidhi hadisin Usama ibn Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana ilayka ma'rufan, man sana'a ma'rufan faqala li fa'ilihi, man sana'a ilayhi ma'rufan, suni'a ilayhi ma'rufan faqala li fa'ilihi jazakallahu khairan faqad ablaga fi sana. Duk wanda wani zai masa abin alheri sannan ya ce da shi jazakallahu khairan, ce to ya yabo yabo da ya kai matuƙa ya dace. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashkuru Allah bal la yashkuru nas. Duk wanda ba zai gode wa mutane abin da suka abin nan ba, to Allah subhanahu wata'ala ma ba zai gode wa Allah ba. Saboda haka yana da kyau mara lafiya ya zanto yana godiya, yana kuma jin an taimake shi duk lokacin da ya zo gaban likita, ba riƙa jin cewa shi wannan aiki aka aje shi ba, saboda haka yana yin aikin da gwamnati take biyan sa kai ba ne. Wannan ko kaɗan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Sannan ya tsaya ya saurari likita a lokacin da yake bashi shawarwari akan abin da ya kamata ya yi, kuma ya kyautata wa likitan zato, saboda sautari sautari za ka ga cewa wato wani lokaci mara lafiya musamman in ya ga cewa likitan sabo ne, wato wani matashi ne sabo yanzu ya fara aikin likitan, to sai ya ga kawai duk abin da zai masa shirme yake yi. Ba zai kyautata zaton cewa ai watakila ma shi yanzu ya zo da sababbin wato hanyoyi na harkar likitancin ba, wanda watakila wanda da aka yi masa amfani da shi tsoho ne, yanzu an gano wata hanya ma da shi wannan sabon likitan ya zo da ita. To wannan yana da kyau shi ma mara lafiya ya kula da wannan. Sannan kamar yadda muka ce, ya riƙa jin cewa mara lafiya a likita shi kawai tsani ne tsakaninsa da Ubangiji, amma ba shi yake ba da lafiya ba. Ana nuna mun lokaci ya yi tun ɗazu. Don haka a dunkule wajibi ne ma'aikata lafiya da waɗanda suke zuwa neman lafiya ya zanto akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, ya zanto akwai kyakkyawar fahimta tsakaninsu, akwai kyakkyawan kyautata zato tsakaninsu, akwai kyakkyawan nasiha a tsakaninsu. Wannan zai taimaka ya zanto aikin da za a yi na kula da lafiya da jinya zai ba da samara, wato sakamako mai kyau. Ina yi wa wannan ƙungiya ta Iman fatan alkhairi da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.